Sakataren zantarwar hukumar da ke kula da makarantun gaba da firamare a jihar Adamawa, Mr. Birsan Peniel, ya karɓi kambun yabo daga cibiyar da ke ba da shawarwari kan zaman lafiya wanda ke da zamanta a Abuja. Da yake jawabi a bikin miƙa kambun yabo da ya gudana a ɗakin taro na hukumar da ke nan Yola, daraktan cibiyar, Comrade Abubakar Oyinbo, ya ce sun ɗauki matakin ba da kambun yabon ne saboda irin rawa da sakataren zantarwan, wato Mr. Birsan Peniel, ya taka domin ci gaban ilimi ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri, wanda ya taka rawan gaban hantsi wajen inganta ilimi da ma sauran ayyukan ci gaban jihar ta Adamawa.
Closer to morally bankrupt Nigerians. So you therefore have a great role to play by ensuring that there's adequate policies, reforms in basic education, most especially post-primary education management across the states that will guarantee obedience of rule of law and enhancement of economic and social welfare of the state. Our center is not unaware of the fact that your role as the Executive Secretary, Post-Primary School Management Board, Adamawa State, is never centered on control of public funds or to perform general oversight functions over other arms of government. Rather, to us, your role is centered on delivery, proactive measures, reforms, policies that will contribute to education policy system in Adamawa State and across the local government, most especially across the secondary school.
Da yake karɓan kambun yabon, Mr. Birsan Peniel ya gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya bashi damar shaida wannan rana, tare da gode wa tawagan cibiyar bisa bashi wannan kambun yabo, tare da kiran ɗaukacin ma'aikatan hukumar da ke kula da makarantun gaba da firamare da su haɗa hannu wuri guda da yin aiki tare, wanda hakan zai taimaka wajen cimma burinsu na bunƙasa ilimi a faɗin jihar ta Adamawa.
There is a saying that action speaks louder than what? Voice. Voice. You see, when we came together, we put our hands together here in the board. The action that we are performing speaks after us.
Yes.
And from there they hear it, isn't it?
Yeah, of course.
So please, I'm urging us, no matter how small responsibility being given to you, handle it with faithfulness. And I believe that you are not fearing the person you are seeing, but you are fearing the Creator. And I believe that if we will have that in mind, there are some challenges that he mentioned here that our country is facing, of which if we have people of respected integrity to handle the affairs of our nation, we believe that this thing will be a thing of the past. Our generation to come will laugh at
Wasu daga cikin mahalarta bikin sun gudanar da jawabai kamar haka.
Delighted to be here and to stand here to speak on our acting executive secretary.
I'm highly delighted. I'm happy because it is an honor given to whom honor is due. The executive secretary is a colleague we work with as classroom teachers.
I want to thank God for this occasion. All that my colleague has already said is what our PS is. He's a man of peace. He loves hard working.
I'm indeed grateful to witness this occasion, and I'm indeed delighted to be part of this occasion.
With this stewardship you have given to our Honorable Executive Secretary, Post Primary Schools Management Board. We really thank you for your effort and we wish you safe journey back to your various destinations.
Su ma godiya suka yi dangane da wannan lambar yabo da aka baiwa sakataren zantarwar hukumar. Bikin ya samu halartar ɗaukacin ma'aikatan hukumar da suka haɗa da daraktoci daban-daban har ma da shugabannin makarantun gaba da firamare Da ke faɗin jihar Adamawa, waɗanda suka fito daga ɗaukacin ƙananan hukumomi 21 da ke faɗin jihar.